Musayar wuta tsakanin mayaƙan ISIS da jami'an tsaron Afghanistan a yau Litinin a harabar gidan yari da ke gabashin Jalalabad, inda aka kashe mutum 29 a harin da aka kai da Lahadi. A Melbourne, birni mafi girma na biyu a ƙasar Australia, an sake tsaurara matakai ga kamfanoni biyo bayan samun ƙaruwar masu ɗauke da cutar coronavirus.
Infectious virus, this deadly virus.
Ministan harkokin wajen Lebanon, Nasif Hitti, ya ajiye aiki bisa rashin ci gaba da ƙasar ke fuskanta yayin da take fama da matsalar tattalin arziki tun yaƙin basasan. Mataimakin ministan cikin gida a Ukraine, Anton Gerashchenko, ya faɗa wa kamfanin dillancin labarai na Reuters cewa 'yan sanda na tsare da mutumin da ya yi garkuwa da mutane a banki a Kyiv a yau Litinin. Shugaba Donald Trump ya amince ya baiwa wani kamfanin yanar gizo na China, ByteDance, wa'adin kwana 45 sayarwa kamfanin Microsoft wani na'urar bidiyo na TikTok.